Magana ɗaya. Jarumai 10 na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. A yau insha Allahu ta'ala wannan tasha mai albarka za ta kawo muku jerin jarumai 10 na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Kamar da yadda kuka sani, mafi yawancin jaruman shirin Izzar So sababbin jarumai ne, musamman ma mata. Yayin da dukkaninsu ba su daɗe da shigowa harkar fina-finan Hausa ba, ko kuma sun daɗe da shigowa amma dai ba su yi suna ba. To a cikin waɗannan sababbin jarumai na cikin shirin Izzar So, su wane ne suka fi iya acting? Wace ce ta zo ta ɗaya, wace ce kuma ta biyu, da ta uku da ta biyar? Idan kuka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, za ku ji shin wace ce ta fi iya acting a cikin shirin Izzar So tun daga kan ta 10 har zuwa ta ɗaya, wadda ta fi kowa iya acting. To a cikin jaruman shirin Izzar So dai, wadda ta zo ta 10 ba kowa bace ba sai Abida. Kamar yadda kuke gani a wannan hoton, wannan wadda ta fito da suna Abida ita ta zo ta 10 a cikin jaruman shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Dalili kuma shine Abida ta kasance sabuwar jaruma ce, sannan kuma tana iya bakin ƙoƙarinta na yin kafce daidai kamar yadda darakta ya umarce ta. Inda Abida take ɗaukan fuska biyu, tana ɗaukan fuskar rashin mutunci da kuma ta mutuncin baki ɗaya. Wannan ne ya ba Abida dama zama ta 10 a jarumai mata na shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Jarumar da ta zo ta tara kuma a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting kuma ita ce Bilkisu Adam, ma'ana wadda ta fito a matsayin 'yar aiki. Jarumar ta samu wannan matsayi ne na zuwa ta tara a jerin jarumai mata wanda suka fi iya acting saboda ta kasance tana iya bakin ƙoƙarinta a cikin shirin Izzar So, inda tana karanto dialogue kamar yadda aka bata, sannan kuma jarumar ta kasance bata inda inda sosai a wajen yin magana saboda an bata role na 'yar aiki. Hakan yasa ta kasance bata nuna izza, ta kasance tana aiki iya bakin ƙoƙarinta don ganin bata ba darakta kunya ba. Hakan ne ya ba Bilkisu Adam, ma'ana 'yar aiki, dama zuwa ta tara a jerin jarumai mata na shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Jarumar da ta zo ta takwas kuma ba kowa bace ba sai Humaira, wadda aka fi sani da Salmanaja, wadda ta fito a matsayin Salmanaja a cikin shirin Izzar So kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Jaruma Humaira ta kasance tana ɗaukar role na gaskiya, sannan kuma gaskiyar ta dace da ita. Yayin da jarumar ta kasance ba ta manta dialogue, tana kawo shi har ƙarshe, sannan kuma ba ta inda inda. Sannan kuma yanayin jikinta yana nuna alamun cewa ita mai gaskiya ce. Hakan ne ya bata dama zuwa ta takwas a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Jarumar da ta zo ta bakwai ba kuwa bace ba sai wadda ta fito a matsayin Maman Hajara, ma'ana tsohuwar matar Matawalle, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Jarumar ta samu wannan matsayi ne sakamakon jajircewarta a matsayinta na fitowa a matsayin uwa. Ta kasance tana yin role daidai da matsayin da aka bata, domin ta kasance tana fitowa a uwa, sannan kuma ta yi daidai da matsayin da aka bata. Sannan kuma ta kasance idan tana kafci, yanayinta yana nuna cewa matar manya ce. A matsayinta na matar Matawalle, dama dole hakan ya kasance. Hakan ne ya ba jarumar dama zuwa ta bakwai a jerin jarumai 10 na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Jarumar da ta zo ta shida kuma a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting ita ce jaruma Fati Zinariya, wadda aka fi sani da Hajiya Sara a cikin shirin Izzar So. Jarumar ta samu wannan matsayi ne sakamakon tana yin acting ɗin da ba kowa ne zai iya yin sa ba. Sannan kuma ta kasance ta yi kyau sosai da wannan kafce, a inda take yin kafce na rashin imani, sannan kuma tana zazzare idanuwa. Kai da ganinta ka san ba sauƙi. Fati Zinariya ta kasance tana yin wannan kafce ne saboda dai gudun kar a ba darakta kunya. Sannan kuma yanayin jikinta yana nuna cewa mara imani ce a wannan kafce nata. Hakan shi ya bata dama zuwa ta shida a jerin jarumai mata na shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Jarumar da ta zo ta biyar, inda za mu iya cewa wannan jaruma wadda ta zo ta biyar ta yi ƙoƙari sosai sakamakon sabuwar jaruma ce, sannan kuma ta kasance ba ta saba fitowa irin wannan matsayin da ta fito a wannan shiri ba. Ma'ana ba a saba bata irin wannan kafcen da aka bata a shirin Izzar So ba. Ta kasance tana fitowa ne a wani kafce daban, a inda ta yi ƙoƙari sosai a cikin wannan shiri na Izzar So. Ba kowa bace ba sai Aisha, wato Hajara ya ga Matawalle, inda ta kasance tana yin kafce na jin isa, nan kuma yanayin kafcenta yana nuna alamun cewa ita 'yar manya ce kamar yadda darakta yake so. Sannan kuma ta kasance tana yin kafcen mai gaskiya, inda ta yi kyau sosai a cikin wannan kafce. Sannan kuma ta kasance tana yin sa ne daidai kamar yadda darakta ya umarce ta.
Wannan ne ya bata dama zuwa ta biyar a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya acting. Jarumar da ta zo ta huɗu kuwa ita ce jarumar nan wadda take yin shirin Izzar So, sannan kuma ta fito a jaruma a cikin shirin Gargada, wato Fa'iza Abdullahi, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Idan kuka duba za ku ga hoton jarumar, wannan ita ce Fa'iza Abdullahi. Fa'iza Abdullahi ta kasance tana fitowa a Mara Imani, sannan kuma ta kasance tana fitowa a Karuwa. Idan kuka duba ko a shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, Fa'iza ta kasance ta fito a mai sayar abinci, ma'ana ta kasance ta fito a 'yar tasha, sannan kuma tana yin kaftan daidai da yanda darakta ya umarce ta. Inda a cikin shirin Izzar So ta kasance a farko ta fito a karuwa, sannan kuma ta yi daidai da wannan kaftan. Inda daga baya aka bata kafce na tuba da komawa ga Allah, sannan kuma ta yi daidai, ta yi kyau a cikin wannan kaftan. Hakan ne ya bata dama zuwa ta huɗu a jerin jarumai mata waɗanda suka fi iya kafce a cikin shirin Izzar So. Jarumar da ta zo ta uku a jerin jarumai mata wanda suka fi iya kafce a cikin shirin Izzar So kuwa ita ce, wato Khadija Yobe, wadda aka fi sani da Karima a cikin shirin Izzar So. Khadija Yobe ta kasance ta iya kafce kamar yadda kuke gani a cikin shirin Izzar So. Wannan ne dalilin da yasa kamfanin Ali Nuhu da kuma kamfanin Abubakar Bashir Mai Shadda suka ɗauke ta domin ta ci gaba da yi musu kafce kamar yadda take fitowa a sauran fina-finai na Mai Shadda da Ali Nuhu. Sakamakon iya kafcenta, inda ta kasance dukkan wani kafcen da aka bata tana kyau da shi, amma sai dai ta fi ƙarfi a ɓangare ɗaya, musamman fitowa ɓangaren mutuniyar kirki da kuma mafaɗaciya mai nuna kishi akan abu, kamar yadda kuke gani a cikin shirin Izzar So da kuma shirin Bugun Zuciya da dai sauran shirye-shiryenta wanda take fitowa. Wannan ne ya ba Karima dama zama ta uku a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya kafce. Jarumar da ta samu damar zuwa ta biyu kuwa a jerin jarumai mata waɗanda suka fi iya kafce a cikin shirin Izzar So kuwa ita ce Aisha Najamu, wadda aka fi sani da Hajiya Nafisa a cikin shirin Izzar So. Aisha Najamu ta samu wannan matsayi ne na zuwa ta biyu a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya kafce, saboda ta kasance a da ba ta yin fina-finan Hausa, ta kasance iya waƙa kawai take yi kamar yadda kuka sani. Ta kasance tana yin amshin waƙoƙin siyasa, musamman waƙoƙin Abba Gida Gida a da, inda ta kasance suna yin waƙa ita da Tijjani Gandu. Yayin da daga baya kuma aka bata wannan kafce, inda ta iya bakin ƙoƙarinta. Sannan kuma Aisha Najamu ta kasance tana fitowa a mara mutunci, ta kasance tana fitowa a yanayin 'yan daba, sannan kuma hakan yanayin kyau da ita. Wannan ne dalilin da yasa mutanen gari suke tsammanin ta da shaye-shaye, saboda ganin yadda ta iya yin wannan kafce ba ƙaƙƙautawa, sannan kuma ta kasance tana yin kafcen ne da kyau don ganin ba a ba darakta kunya ba. Yayin da Aisha Najamu ta kasance a ɓangare ɗaya kuma tana riƙe dialogue, ba ta inda inda sosai, sannan kuma tana fitowa a wani ɓangaren daban, musamman a mutuniyar kirki, amma sai dai bata yi ƙarfi a wannan ɓangare ba, ta fi ƙarfi a mara mutunci. Wannan ne ya bata damar zuwa ta biyu a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi kafce. Jarumar da ta samu lambar yabo ta zuwa ta ɗaya a cikin jerin jarumai mata waɗanda suka fi iya kafce kuwa ita ce Minal Ahmad, wadda aka fi sani da Nana a cikin shirin Izzar So. Jarumar ta samu wannan matsayi ne zuwa ta ɗaya a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya kafce kuwa, saboda ta kasance tana hawa dukkan role ɗin da aka bata. Tana fitowa a mutuniyar kirki, sannan kuma tana fitowa a mutuniyar banza, tana fitowa a mafaɗaciya, sannan ta kasance tana fitowa a 'yar daba. Ta kasance dukkanin wani role da aka bata tana hawan shi daidai kamar yadda aka umarce ta. Wannan ne dalilin da yasa Ali Nuhu da Abubakar Bashir Mai Shadda suka ɗauke ta domin ta ci gaba da yi musu kafce. Wannan ne ya bata dama zuwa ta ɗaya a jerin jarumai mata na cikin shirin Izzar So waɗanda suka fi iya kafce. Mun gode da ziyartar wannan tasha.